Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Da kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Tsantsar Butulci, Tsantsar Butulci, babi na uku. Habibu na shiga ɗakin sa yayi shirin yin wanka, wani ƙaton towel ya ɗaura a jikinsa, ya shiga toilet ya wanke jikinsa tas, ya fito ya tsaya gaban dressing mirror yana taje sumar kansa. Ya sanya mata mayuka, da ke yanayin zafi bai shafa mai ba. Turare kawai ya fesa a jikinsa, ya sanya wasu jersey kaya irin na 'yan ball. Kayan sun masa kyau sosai, da yake yana bala'in son ƙwallon ƙafa, shi yasa yake yawan sanya kayan su. Yana son 'yan ƙungiyar Arsenal, in ka ji ana musu da shi akan ball sai ka riƙe baki. Kallo in ba na bal ba, babu wanda yake tsayawa yana mayar da hankali a kansa, sai dai ko labari. Kamis ya bi shi da kallo lokacin da yake ƙoƙarin zama kusa da shi, ya ce, "Shikenan, an dawo fagen fama, za a ci gaba da fafatawa ko?" Habibu ya sa dariya gami da bashi hannu suka tafa, ya ce, "To me za a fasa? Ai yau sai na fita majalisa na buwaye su." Kamis ya ce, "Kamar ka sani kuwa, ɗazu da safe da na je Lurwani yake tambayar ka." Habibu ya ce, "Ga na dawo, ai za mu haɗu da juna." Hira suka ci gaba da yi irin ta abokai da suka yarda da junansu, suka ci, suka sha, suka ƙoshi. Habibu ya miƙe kan doguwar kujera yana limshe ido. Bacci na fusgarsa kaɗan, shi kuma Kamis kaset ɗin da ya ɗauko ya sa a DVD ya fara gani. Yana cin dariyar ɗan Rabilu Musa ɗan Ibro cikin kaset ɗin shi na Ka Kiyayi Mai Nema. Ganin fim ɗin ɗan Ibro ne yasa Habibu miƙewa zaune yayi yana dariya, duk rashin son kallo irin nasa, in dai fim ɗin Ibro ne yana kalla don ya ci dariya. Giftawar Sumayya ya gani tana ƙoƙarin sauka ƙasa, sai faman soshe-soshe take, saura kaɗan ta faɗi saboda idanunta a rufe suke. Riƙe ƙarfen barandar sai ta buɗe idonta kaɗan tana kallon hanya. Ran sani ya ɓaci ganin irin kayan da suke jikinta, riga da wando ne duk sun matse ta, sun fito mata da shatin jikinta gashi nan. Shi kuwa Kamis kallonta yake kamar tsohon maye. Tsaki ya ja ya haɗa fuska ta ya kira sunanta a kausashe. Gabanta ya faɗi jin muryar yayanmu. Sai ta yi buɗe idon nata gaba ɗaya tana ƙoƙarin sauka ƙasa da sauri. Da ƙarfi ya ce, "Sumayya, matuƙar kika sauka ƙasa ba ki ji kiran da nake miki ba, sai na ɓata miki rai." Tsayawa ta yi tana sosa kai kamar mara gaskiya, ta koma da baya sumi-sumi, hannunta ta sa a bakinta tana cin farcenta. Ta je ta tsuguna a gabansa. Baki na rawa ta ce, "Yayanmu, ina wuni, an dawo lafiya?" Harara ya banka mata ba tare da ya amsa mata gaisuwar ta ba, ya ce, "Don ubanki ban hana ku sa ƙananan kaya ba, wato ke ce mai kunnen ƙashi ko?" Ya faɗa yana murɗe mata kunne. Kamis ya ɓata fuska ya ce, "Wannan cin zali ne kawai, ka kama yarinya kana murɗe mata kunne. Duk abin da ta yi ƙuruciya ce, in ta girma za ta daina." Babu abin da ya ce wa Kamis ɗin, ya ci gaba da murɗe mata kunne ya ce, "Kika sake na sauko na same ki da wannan kayan a jikinki sai na zane ki wallahi. Kin san zan iya ko?" Daga kai ta yi cike da tsoro. Idanunsa ta kalla ta gansu jajir, ta san bashi da imani, dukanta zai yi. Rankwashi ya buga mata aka cikin tsawa ya ce, "Tashi ki bani guri, munafuka kawai, zan zo ai in tambayi duk abubuwan da kika yi da bana nan." Da sauri ta miƙe daga kusa da shi ta ruga a guje, tana sauka matattakalar farko ta kurma ihu sosai, da gudu ta afka ɗakin Hajiya ta Bawa tana kuka kamar wacce aka yi wa dukan tsiya. Hajiya ta Bawa na tsaka da ninke kayanta na sawa ta ji ihun Sumayya, girgiza kai ta yi kawai ta ci gaba da ninke kayanta tana faɗin, "Ke kam Sumayya, na ga ranar da zaki daina shagwaba wallahi. Ke kenan kuka koke-koke ba kya gajiya?" Cikin kuka Sumayya ta ce, "Hajiya, yayanmu ne ya rankwashe ni a kaina, kin san kuma babanmu ya hana a taɓa min kai saboda ciwon kan da nake yi. Wallahi yanzu ma kaina ya fara ciwo." Ta karashe maganar cike da shagwaba da sangarta. Ta baki Hajiya ta yi ta ce, "Wannan ciwon kan naki ai na sangarta ne, haka kawai sai ki ce ba za a yi miki kitso ba, in aka taɓa kan koyaya ne sai ki ce kanki na ciwo, sai ka ce wata mai iska." Kuka Sumayya take sosai, cikin zuciyarta tana wa Habibu Allah ya isa, domin babu hali ta zage shi gaban Hajiya. Ta san halinta tana da zafi, za ta iya kai mata duka. Babansu ne ya shigo gidan yana sanye da wani yadi fari tas, an yi masa ɗinkin babbar riga kan shi da hula dara irin ta matanda. Hannun shi riƙe da carbi fari tas da shi.
Tunda sauran farko yake jiyo kukan shalilansa, don haka da sauri ya karasa shiga cikin gidan da sallama a bakinsa. Hajiya Gaje na zaune a kujera tana gyara kayan miya ta amsa masa. "Alhaji, sannu da shigowa," Hajiya Gaje ta faɗa tana gyara zamanta. Amsawa ya ce, "Kukan me Sumayya take ne? Tun daga soro nake jin kukanta." Hajiya Gaje ta ce, "Yanzu nan ta sauko daga sama, bacci take tun ɗazu, amma ina jin ita da Habibu ne. Ai gwari da ya taso ta ci abinci ta tafi makaranta, duk 'yan uwanta sun tafi tun ɗazu." Alhaji ya ce, "Shikenan, sarkin cin zali ya dawo, zai ta samun yarinya a gaba da duka kamar wanda ya samu jaka. Bari zai shigo ya same ni ai." Hajiya Gaje shiru ta yi kawai tana ɗan murmushi, ta san halin faɗan mijinsa akan Sumayya, kwata-kwata baya son jin kukanta. Ɗakin Hajiya ta bawa ya nufa inda yake jiyo kukan Sumayya. Daga labule ya shiga ɗakin cikin faɗa ya ce, "Kina ji yarinyar nan tana kuka kin yi buris da ita ko?" Hajiya ta bawa ta ce, "Nayi na yi ta yi shiru ta ƙi. Alhaji, ka san kukan Sumayya babu mai rarrashin ta sai kai." Da sauri Sumayya ta miƙe daga kan gadon ta je ta riƙe hannun baban nasu tana faɗa masa irin cin zalunta da Habibu yayi har da sharri ciki. Hannunta ya riƙe suka fita daga ɗakin. Sama suka nufa suna tafe yana rarrashinta kamar kwai ya ce, "Ke share hawayenki, zan samu Habibu in ja masa kunne kan kar ya ƙara dukanki." Shiru ta yi ta bar kukan suka haura sama. Har yanzu ɗakin Habibu a buɗe yake, yana hango hawowar babansu da Sumayya. Ya miƙe zaune sosai yana mai ƙara ɗaura fuskarsa saboda ya san yanzu zai tuhume shi kan me yasa ya daki Sumayya. Aiko daidai ƙofar ɗakin sai ya tsaya yana yamutsa fuskarsa, ya kalli Habibu da ɓacin rai a fuskar sai ce, "Kar ka ƙara dukanta har ka koma inda ka fito. Shikenan ka zo gida bata da kwanciyar hankali sai duka da gyara, mai ta tsare maka ne?" Gyara murya yayi yana dan sunkuyar da kai ya ce, "Alhaji, wannan yarinyar bata da tarbiyya. Duba fa ka gani irin tufafin da ke jikinta, tuntuni na hana su sakawa, sauran sun daina, ita ta ƙi jin magana saboda tana samun ɗaurin gindi a gurinka. Tarbiyyarta tana iya lalacewa." Cikin fada Alhaji ya ce, "Ka fita ido na in rufe. Koko kafi ni ido ne da har zaka ce min in dubi tufafin da ke jikinta? Yarinyar guda nawa take da har kake min wannan zancen? Na faɗa maka kar ka ƙara dukanta." Habibu ransa ya ɓaci jin abin da mahaifin nasa yake cewa kan Sumayya. Wannan na nuna cewar gata zai yi sanadiyar lalacewarta, wanda yana ganin haka ba gata ba ne abin da yake nuna wa yarinyar, tunda amanar Allah ce ita. Ubangiji ya ce ‘ya'yanku amanar ku ne kuma amana ta ne, zan tambaye ku ranar lahira. To balle kuma Sumayya da take marainiya wacce bata san uwarta da ubanta ba, bata san kowa nata ba, asali ma bata san wace ce ita ba. Ita dai kawai ta taso cikin gata da kulawa gami da soyayyar iyaye biyu, wato Alhaji Madu da Hajiya Zulai, matarsa ta uku kenan. Wai shin wace ce Sumayya? Shekara 12 da suka wuce, Alhaji Madu ne tare da matarsa Hajiya Zulai suna tafiya cikin mota hanyar su ta zuwa Abuja. Shekaru 12 da suka wuce. Akwai wani kamfani da kwarori suke budewa a Abuja, ake harkar takalma a wancan lokacin. Suka nemi sa hannun Alhaji Madu saboda shahararsa a duniya ta fannin kasuwanci kowane iri ne. Babu wani ɓata lokaci ya amince musu, ya zuba dukiyarsa aka fara aiki sosai ake samun albarka. Ba sosai yake zuwa ba, sai dai duk abin da yake faruwa yana da labarinsa. Kwatsam ranar ya shirya tare da matarsa suka nufi Abuja cikin motarsa ƙirar Toyota, wanda a lokacin sai wane da wane. Da yake fitar asuba suka shi sa suka yi sauri. Sun wuce Kaduna kaɗan, daidai wani ƙaramin gari motarsa ta tsaya ta yi faci. Alhaji Madu ya fito da sauri yana dubawa, lokacin 6:15 na safe, gari ya soma yin haske. Dagowar da zai yi kawai ya hangi wata bafulatana ta yanko daga wani daji da gudu, jikinta sanye da kayan saƙi irin nasu, hannunta nannaɗe da wani abu ta rungume, sai gudu ta. Kafin Alhaji Madu ya ankara matar ta yi kan titi da gudu. Ba ta kallon gabanta bare bayanta, wato mota ƙirar Marsandi ta zo ta yi gaba da ita, abin da yake hannunta ya gangara bakin hanya. Salati Alhaji Madu yayi ya nufi inda matar take kwance tana nishi cikin jini, mai motar ko yayi nasa guri. Hajiya Zulai ta fito daga mota da sauri, bakinta ɗauke da kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kukan jariri ta ji, da sauri ta nufi inda take jin kukan ta ɗauke jinjirin sabuwar haihuwa. Bata tsaya duba mace ko namiji ba, kawai ta nannaɗe shi ganin babu ko wando a jikinsa. Kusa da mijinta ta matsa tana nuna masa jaririn da ke hannunta, shi hankalinsa na kan matar. Gashi sai nishi take tana ƙoƙarin mutuwa. Babu mataimaki, da sauri ya miƙe ya je ya buɗe boot ɗin motar sai ya ciro tayar mota ya zo ya kwance wacce ta sace ya ɗaura wacce ya ɗauko da kansa, ya zo ya kyankyami matar nan cikin jini ya je ya sanya ta a mota. Hajiya Zulai ta je ta shiga tana rungume da jariri sabuwar haihuwa gwanin tausayi sai Kuka yake. Cikin tausayi da tu'ajjabi ya kunna motar suka bar gurin. Sauri kawai yake ya isa Abuja domin ya kai matar asibiti a duba ta, ganin yadda jini yake ta zuba ta baki ta hancinta, gatanta duk ya fashe, duk jikinta ya kurje, da alama bata san inda kanta yake ba. Wani babban asibiti suka isa. Da sauri ya fito daga motar ya buɗe gidan baya inda take kwance rai a hannun Allah, ya cicciɓo ta, fuskar ta kawai ya kalla ya tabbatar da cewa rai yayi halinsa, amma domin ya ƙara tabbatarwa ya sa shi shiga da ita asibitin. Ma'aikata sai kai kawo suke yi. Suna ganin shi da sauri suka ƙaraso suka karɓe ta daga hannunsa, kai tsaye emergency aka nufa da ita. Duk wasu auna na sanyi sun duba ta sosai, matar Allah ya yi mata rasuwa mintuna 30 da suka wuce. Haka suka fito suka sanar da Alhaji Madu. Dama ya san haka. Inna lillahi ya furta a fili ya ce, Allah ya ji kanki wannan baiwar Allah, wannan abin da kika bari kuma Allah ya raya shi ya albarkaci rayuwarsa. Nan Alhaji Madu ya sanar da hukumar asibitin abin da ya faru da shi da matar, kuma ya nuna yana buƙatar taimakon su kan yadda za a yi rayuwar wannan jaririyar da ta bari ta inganta. Shawarwari sosai suka bashi kan abin da ya nema. Suka ɗora bebi kan madara irin wacce ta dace da ita. A taƙaice dai wasu daga cikin ma'aikatan asibitin da su aka yi jana'izar matar da ba a san daga wacce duniya take ba. Alhaji Madu ya yi musu godiya sosai kuma ya sakar musu kuɗi yadda ya kamata, sannan suka kama hanya suka bar asibitin. Kai tsaye gida suka koma domin ji yayi ba zai iya zuwa wani guri ba da jaririyar yarinya, domin wani irin so da tausayinta yake ji a zuciyarsa, yana tausayawa rayuwar. Kaf ya tara matansa ya sanar musu halin da ake ciki. To su ma da yake sun san meye rayuwa sun tausaya wa rayuwar Sumayya. Alhaji Madu ya ce baya so su taɓa nuna bambanci tsakanin Sumayya da 'ya'yansu. Duk suka ɗauki wannan alƙawari. Masu hankali daga cikin yaran gidan su ne suka fahimci abin da yake faruwa, amma sauran ƙananan yaran murna suke yi wai Hajiya Zulai ta haihu. Rabi'a sai murna take ta samu ƙanwa. Alhaji Madu shine ya zaɓa mata suna Sumayya. Hajiya Zaliha ce ta ci gaba da rainanta cikin kulawa, ita ma haka kawai take jin tausayin Sumayya. Ita kuma haka za ta taso ba tare da ta san su waye iyayenta ba, menene tushen ta, wannan abu na ɗaga mata hankali. Wannan shine tarihin Sumayya. 6:30 na yamma 'yan makaranta suka fara dawowa. Alhaji Madu na zaune kan wata kujerar ƙarfe wacce yake zama yana shan iska a ƙofar gidansa yana kallon hanya da yara 'yan makaranta. Sumayya na zaune kusa da shi da goro ba a hannunta tana ci. Ko kishin kanta ba ta yi ganin yadda yara suka tafi suke ta wucewa kowanne sanye da yunifom na makaranta. Tun ya hango iyalinsa sun taso ne ras da su abin sha'awa. Ya kalli Sumayya a tausashe ya ce, yanzu Sumayya ba kya yi wa kanki faɗa? Dubi ƴan uwanki fa suna zuwa makaranta, ke kin ki kin tsaya wasa. Ko kina so in haɗa ki da yayanku ne? Girgiza kai ta yi tana ci gaba da cin gorubar ta. Ya ce, to in dai kina so mu shirya da ke kar in ƙara ji an yi rigima da ke. Gurin zuwa makaranta lokaci na yi ki himma kin ji ko? In na ga kin mai da hankali ke zan fara kaiwa umara. Dariya take sosai ta riƙe hannunsa cike da ƙuruciya ta ce, dan Allah da gaske kake babanmu? Fuskarsa a sake ya ce, ƙwarai kuwa, ke dai ki mai da hankalinki kan karatu ki gani. Ta ce, insha Allahu zan yi, amma za ka bani kuɗin makaranta wanda ya fi na su Umma da Rabi'a ko? Ke zan bawa a hannunki ma in za ku tafi makarantar sai ki rarraba musu. Jin abin da ya ce ne ya sa ta yi ta murna tana dariya. Su Rabi'a duka karasowa suka yi suka tsuguna suka gaida babansu suna mishi sannu da hutawa. Yau sannunku Rabi'a kun dawo? Suka amsa da i mun dawo baba. Ya ce Allah yi muku albarka, to ku shiga gida. Har sun wuce sai ba ta dawo ta baya tana kallon Sumayya da ke musu wani irin kallo ya ce, ke Sumayya, Malam Mubarak ya ce wallahi za ku gamu ne, yana lissafa iya adadin fashin da kika yi sai ya zane miki jiki. Cikin tsiwa Sumayya ta ce, i ai dama ku ne masu zuga shi ya dake ni. Gobe zan je kuma babanmu ne zai kai ni sai in ga ta inda zai dake ni. Sai ba ta ce, oho miki da ke kika sani. Sumayya ta miƙe da sauri jikinta na bari ta ce, babu ruwanki da ni tunda dai ni kin ga ban kula ki ba ko? Alhaji Madu ya ce, ke Suwaiba wuce gida bana son tsokana. Suwaiba ta wuce gida tana mamakin masifar Sumayya, daga magana ta miƙe tana ƙoƙarin kama ta da kokawa. Bayan tafiyar Suwaiba, Sumayya ta koma ta zauna tana zumbura baki. Ta ce, babanmu gobe ka kai ni makarantar da kai da kanka, in ba haka ba na san muguntar Malam Mubarak wallahi. Alhaji Madu ya ce, Allah ya kai mu lafiya, ai dai kin yi min alƙawarin ba za ki ƙara fashi ba ko? Daga kai ta yi ya ce, yauwa.
Suwaiba kuwa daidai sauro na biyu suka haɗu da Habibu, shi da Kamis za su fita. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe su suka wuce, ita kuma ta miƙe ta shiga gida. Abun mamaki, suna fita ya ga Sumayya na gwagurar goruba sai ka ce wata akuya. Babu kamun kai a tare da ita still har yanzu. Wannan kayan ne na jikinta wanda ya ce ta cire, wato bata cire su ba saboda tana ji da ɗaurin kai, lallai dole ya maganinta. Tana ganin su ta ɗauke kanta domin ba ta so su haɗa ido da Habibu, shi kuwa Kamis sai wasa yake mata, ta sha kunu ta ƙi kula sa. Shi ma bai kalli inda take zaune ba. "Barka da yamma," ya faɗa yana miƙa wa mahaifin nasa hannu. "Barka ka dai," Alhaji Madu ya faɗa. Kamis ma gaisawa suka yi cikin mutunci suka wuce majalisar. Ana kiran sallar magariba, Alhaji Madu ya shiga gida domin ɗaura alwala, Sumayya na bayansa sai ka ce jela. Alwala ya ɗaura ya fita zuwa masallaci, ita alwalar ta ɗaura ta shige ɗakin su, babu wanda ta yi wa magana a gidan. Bayan ta idar da sallah ne ta kwanta kan dadduma, bacci na neman ɗauke ta. Hajiya Zulai ta shigo ɗakin, ganin ta a kwance kan hanya ta ce, "Ke, ki tashi ki ci abinci sai ki kwanta. Magariba na yi zaki hau bacci sai ka ce wata kaza." Miƙewa zaune ta tana mutsutsuka ido. Hajiya Zulai ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fita. Sumayya ta miƙe ta bi bayanta. Habibu ne ya dawo daga gidan yana rarraba ido, neman Sumayya yake da bai ganta ba. A tsakar gidan sai ya nufi ɗakin Hajiya Zulai, suka yi kicibis da ita ta fito daga ɗakin. Sumayya na bayanta. Babu abin da ya ce, kawai ya kamo hannun Sumayya. Ido ta buɗe jin an mata riƙon tsauri. Yayan mu ta gani yana jin ta. Buɗe baki ta yi za ta kurma ihu, ya riƙe bakin. Hajiya Zulai ta ce, "Wato da kaga Alhaji ya fita shine ka dawo domin ka ci zali ko?" Shiru yayi, ya ja hannun Sumayya tana turjewa ya kai ta ɗakin. Girgiza kai Hajiya Zulai ta yi kai ta yi tafiyarta. "Wayyo Hajiya ta," abin da Sumayya take faɗa kenan. "Babanmu, ka zo ka taimake ni." Tsawa ya buga mata ya ce, "Rufe min baki ko in ci ubanki." Tsit Sumayya ta yi tana zara ido, ga ɗakin da duhu, Hajiya bata kunna fitila ba. Zatinsa kawai take gani a ɗakin. Cikin tsawa ya ce, "Cire wannan kayan na jikinki ki yi shirin makaranta." Jikinta na kirma ta fara cire kayan jikinta da ke da duhu a ɗakin, ba sosai ya ga jikinta ba. Yana tsaye da fuska a murtuke ta buɗe sif ɗin kayansu ta ɗauko doguwar riga. Ta sira da sauri ta ɗora hijabi a kai. Ya ce, "Wuce mu je." Simi simi ta yi gaba, yana bayanta suka wuce. Tsayuwa ya yi tsakar gidan yana kallon su Rabi'a suna cin abinci, ya ce, "Ke ce ba? Da kun gama cin abinci ku tafi makaranta tare, in ta gudo ko ta yi barci a makarantar ku faɗa min." Suwaiba ta ce, "To." Ficewar sa yayi daga gidan, dama abin da ya dawo da shi kenan. Hajiya Gaje ta zuba mata abinci ta zauna tana ci tana gyangyaɗi domin baccin ya hau kanta sosai. Kaɗan ta ci ta cire hannunta ta je ta wanke, sai zumbura baki take. Babansu ya ji daɗi da ya ganta cikin ayari za su tafi makaranta. Ya ba su kuɗi duk da cewa ta magariba ce, in sun dawo hanya suna tsayawa siye siye irin nasu. Gyaɗa mai gishiri da aya mai sukari. Rabi'a na lura da Sumayya sai gyangyaɗi take, san ba ta fuskanci karatun da aka yi ba. Haka aka tashi daga makaranta sai ba ta riƙe mata hannu don kar ta faɗi. Har yanzu Alhaji Madu na zaune a inda yake yanzu, suna tare da wani makocinsa suna fira. Ya ga ana riƙe Sumayya, tun daga nesa suka ƙaraso inda yake. Ya ce, "Yaya kuke riƙe ta ne?" Ummul Khairu ta ce, "Bacci take yi a hanya." Dariya Alhaji Madu yayi ya ce, "Sumayya kenan, to maza ku shiga ciki kar ta faɗi." Ciki suka shiga, Alhaji Madu suka ci gaba da hira da makocinsa. Duk suna zaune tsakar gida suka shiga, Hajiya Zulai ta ce, "Na san za a rina dama ai, in bacci ya hau kanta sai ta yi ko a ina ne." Hajiya ta bawa ta ce, "Ai kuwa dole, ko za ta dinga baccin a makaranta ta dinga zuwa sai ta saba." Dariya suke wa Sumayya sosai. Ƙasa ta kwanta, hijab ɗin jikinta ma Rabi'a ce ta cire. Hajiya Gaje ta ce, "Ai saboda baccin da take da wuri shi yasa take riga kowa tashi da wuri. Gashi abinci da na zuba mata ma kaɗan ta." Hajiya Zulai ta ce, "Sai da safe kuma ta tashi da yunwa." Haka suka ci gaba da hirarsu cikin fahimtar juna har wajen 10 na dare. Daga bisani suka yi sallama da junansu, kowace ta shiga ɗakinta domin shirin kwanciya. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.